Tsoro, wato ku ji tsoro zuwa gare ni kadai. A wannan ayar Allah madaukakin sarki yana kira ne zuwa ga Banu Isra'il, kamar yadda malam ya ce, thumma khassasa nida'a li bani Isra'il. Anan sai Allah ya keɓe kira zuwa ga Banu Isra'il, li'annahum a'lamun nasi dhalikal waqti, domin su suka fi kowa ilimi a wannan lokacin. A zamanin su babu kamar su. Su ne mutanen Annabi Musa alaihi salam, wanda Allah ya tura, wanda Fir'auna dai ya azabtar, Fir'auna ya gasa wa aya a hannu, ya kashe, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Sai Allah ya kiraye su ya ce, ya Banu Isra'ila, ya ku 'ya'yan Isra'il. Shi Isra'il din shine Annabi Yaqub alaihi salam, wanda malamai sun ce ma'anar Isra'il shine Abdullah. Shi Isra din yana nufin abdu, ilu yana nufin Allah. Da aka Isra'il Abdullahi da yaren Ibraniyanci, yaren Annabi Ibrahim alaihi salam. Sai ake cewa Annabi Yaqub Isra'il. To Banu Isra'il, 'ya'yan Annabi Yaqub da jikoki da tattaba kunne. A nan malam ya ce wa Banu Isra'il, in an ce Banu Isra'il, humul asbat, su ne jikokin nan ithna ashar, su 12, Yusuf, Annabi Yusuf, wa ikhwatuhu, da 'yan uwansa, auladi Yaqub, wanda 'ya'yan Yaqub ne. Wa Isra'ilu huwa Yaqubu bin Ishaq bin Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wa ma'ana Isra'il Abdullahi bil Ibraniya. Kaji ma'anar Isra'il shine Abdullahi da yaren Ibraniyanci. A nan da ahum, Allah ya kiraye su bil mulatafa, ta hanyar tafsasa musu, ta hanyar jin kai zuwa gare su. Wa zakkarahum, Ubangiji ya tunatar da su bi ni'amillahi alaihim, irin ni'imomi da yayi a kansu, wa ala abaihim, da kuma iyayensu. Allah ya ce, ya bani Isra'ila, ya ku Banu Isra'iliyawa, watan ya ku taron Yahudawa, ya ku taron Nasara, ya ku taron Bani Isra'il, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imata wadda na yi ta akan ku. Allah ya ce ni'imar shi wadda ya musu, watan ya yi wa iyayensu, domin idan an wa babanka ni'ima kamar an maka ne, domin inda ba a raya mahaifin naka ba har ya yi tsawon rayuwar da ya haife ka, kaga ashe wannan ni'ima ba za ta sadu zuwa gare ka ba. Da ka duk sanda aka wa kakanka ni'ima, to kamar an ma ni'ima ne. Kamar yadda an wa babanka ni'ima, kamar an ma ni'ima ne. Kamar yadda idan an yi wa ɗanka ma kamar an yi maka ne. Mafhum? Shi yasa mutum zai iya cewa abin da za a mana ga ɗana nan a yi mishi, ko kuma ce a ina ga wani shi ya riga ya manyanta, amma mu duba cikin 'ya'yansa sai a ja ɗaya, shi ma sai a bashi kaza. Kaga dai ai an wawa ne, domin yi wa ɗanka kamar an yi maka ne, yi wa iyayenka kamar an yi maka ne. To su ma'anan Allah yana tunatar musu ni'imomin da ya musu. Ko shakka babu Allah ya ni'imta Banu Isra'ila, Allah ya musu ni'ima. Annabi Musa alaihi salam da kan shi ya tunatar da su a cikin Suratul Ma'ida: wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum mulukan wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Annabi Musa alaihi salam yake cewa, ya ku mutane na, wato yana kiran Banu Isra'ila, ku tuna irin ni'imar da Allah ya akan ku. Idh ja'ala fikum anbiya'a, a lokacin da Allah ya sanya annabawansa duk cikin ku suke fitowa, domin kashi 90 da ɗoriya cikin annabawan Allah duk Banu Isra'ila ne. Galib Turawa ne Allah ya dinga aikowa. Annabawan da suke Larabawa ba su wuce ka lissafa su da ainihin yatsun hannu ba. Kaga ashe Allah ya yi wa Banu Isra'ila ni'ima a lokacin da ya turo annabawa duka daga cikinsu. Shine idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum mulukan, ya sanya ku zama masu mulki, ku ne jagorori, ku ne shugabanni. Wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamina, Ubangiji ya ba ku irin abin da bai ba wani daga cikin halittu ba. Ya ba ku rayuwa, ya ba ku ni'ima, ya ba ku lafiya, ya ba ku jagoranci, ba irin abin da Allah bai Banu Isra'ila ba. Amma ba su yi aiki da wannan abin ba. Lokacin da annaba suka zo sai suka bijirci. Shine anan Allah yake tuna musu, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Anan mali yace ai ala abaikum, irin ni'imar da nayi wa iyayenku, min al-inja'i min fir'aun, yanda Allah ya tseratar da su daga Fir'auna. Ko shakka babu tseratar da Banu Isra'ila ga Fir'auna babban ni'ima ce. Shi yasa Allah yake labarta musu anan, yake tunatar musu domin su tuna ni'imar da aka musu, su gode, su kankan da kai zuwa ga Allah. Wata ni'ima ce wannan? Shine lokacin da Fir'auna ya biyo Annabi Musa alaihi salam tare da mutanensa, domin Fir'auna shi ba kibtai ne, da shi da Kibtawa. Annabi Musa da sauran mutanensa kuma Banu Isra'iliyawa ne. Lokacin da Annabi Musa ya fita don ya tsira da addininsa, ya tsira da mutuncinsa da rayuwarsa, shi ma Fir'auna ya biyo baya. Fir'auna bai ji labari ba Annabi Musa ya fita, dan ya fita ne tun da dare, sai wurin asuba ma ya ji labarin cewa Annabi Musa ya fita. Sai aka hayo abin hawa aka biyo su.
To kaga mutanen da suka tafi a ƙasa, ko da sun yi awanni, wanda ya to akan abin hawa, ai ba mamaki ba ne ya riske su, zai iya riska su ya cin musu. To shi yasa Allah ya ce falamma tara aljama'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin fa awhayna ila Musa an idrib bi asaka al-bahr fanfalaqa fakana kullu firqin ka-tawdil azim wa azlafna thamma al-akharin wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in thumma aghraqna al-akharin inna fi dhalika al-aya. Ubangiji ya ce lokacin da wannan rundunar guda biyu suka ga juna, shine falamma tara aljam'ani, wato Annabi Musa da mutanensa sun waigo, sun hango Fir'auna da mutanensa, shi ma Fir'auna da mutanensa ya hango Annabi Musa da mutanensa. Qala ashabu Musa, sai sahabban Musa suke cewa inna da mudrakuna, shikenan riskan mu za'i. Abinda Bahaushe yake cewa kashin mu ya bushe, shikenan mun zo hannu, shikenan Fir'auna kaza zai mana. Annabi Musa sai ce kalla inna ma'iya rabbi sayahdini. Wannan ke nuna mana annabawa suna tare da ubangijinsu, kuma wannan ke nuna mana duk sanda damuwa ta zo maka, duk sanda ka ba da cikin kunci, tuna Ubangiji. Amma sau da yawa da mun shiga tsanani sai mu manta Allah, sai mu fara tunanin dabarunmu, mu fara tunanin wa zan kira a waya, da wa zan kama hannu, wa gare ni, me zan yi, me zan yi. Wannan sai Allah ya ƙyale mu da wayanmu, kuma sai mu shiga cikin tsanani. Amma da za mu koma gare shi kamar yadda Annabi Musa ya koma, Allah zai kawo mana mafita. Shin Allah bai kawo Annabi Musa mafita ba? Ya kawo masa. Allah ce fa auhayna ila Musa, sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa, anidrib bi asakal bahar. Allah ya ce ɗauki sandarka ka bigi wannan tekun, domin ga ruwa sun iske, ga Fir'auna da ayarinsa, ga babu kwale-kwale, babu gaba, balansana su ketara. Allah ya ce ɗauki sandarka bigi wannan ruwan da ita. Annabi Musa ya ɗauki sandar ya buga, fanfalaka, wannan ruwan ba sai ya kece ba, in ji Allah, sai ya tsage. Fakana kulli firqin kaɗaudil azim, sai ga kowane tsagi kai ka ce wani mulmulallen dutse mai girma, ruwan ya yi tauri ya zamo kankara. Allah ya ce wa azlafna fammal akharina, sai muka matso wa'ancan na bayan kenan su Fir'auna, muka matso da su domin ƙofar rago ce aka musu. Wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in, shi kuma Musa da wanda ke tare da shi muka tseratar da su gabaki ɗaya. Allah ya ce sun ma'agraqna al-akharina, sai muka dulmiyar da wa'anda suka rage a cikin ruwa, shine Fir'auna. A wata sura kuma bayan Annabi Musa ya fita da mutanensa, shi kuma Fir'auna ya zo tsakiyar ruwa, kawai sai ya ɗauki sandan ya sake bugawa. Wato ruwan ya haɗe kenan, tunda ai an buga ya tsage, kagan an buga me zai yi? Sai ya haɗe. Sai Allah ya ce mai watrukil bahra rahwan innahum jundun mughraqun. Allah ya ce bar wannan tekun, bar wannan ruwan a wangale, ba shi a buɗe, innahum jundun mughraquna, a dulmiyar da su zai a cikin ruwa. Watan ƙofar rago ne aka musu. Kai dai jira sa ido kaga abin da zai faru. Lokacin da Annabi Musa ya fita, shi kuma Fir'auna ya kawo kai da mutanensa, sai Allah ya ce ruwa ya haɗe. To Fir'auna shi ma ba Allah ba ne? Ko ba ya ce Allah ba ne? Tunda yayi da'awar allantaka har ya ce wa hadhihi anharu tajri min tahti, ya ce koramun ma da ƙarƙashin mulkin suke gudana. To Allah ya ce haɗe, shi kuma sai ya ce su buɗe ko? Kaga ba abin da ya faru, sai halaka ya. Hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il wa ana minal muslimin. Shi ma Fir'auna ya so ya imani, amma imani shi bai amfanar da shi ba. To nan daga cikin ni'imar da Allah ya yi banu Isra'ila shine yadda Allah ya tseratar da iyayensu da ubanninsu daga sharrin Fir'auna. Wa falaqil bahar, da yadda Allah ya tsaga musu teku. Wa tazlilil ghamam, Allah ya musu inuwa da gizagizai. Wa zallalna alaikumul ghamama wa anzalna alaikumul manna was salwa. Allah ya ce muka sanya girgije yake muku inuwa saboda tsananin rana da tsananin zafi. Sannan muka baku, muka saukan muku da alman, wani abin sha ne mai daɗi, wa salwa, da irin gasassun tsuntsaye irin na salwa, wanda Allah ya ce su ci su ji daɗi. Duk ni'imomi ne da Allah ya musu. Udhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, Allah ya ce wa aufu bi ahdi, ku cika alƙawalina. Wani alƙawali ne za su yi? Shine alƙawalin da Allah ya yi da su, la in aqamtumus salata wa ataitumuz zakata wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasana la ukaffiranna ankum sayyi'atikum wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Wannan alƙawalin ne guda biyar Allah ya yi da su. La in aqamtumus salata, idan har kun tsaye da sallah, wa ataitumuz zakata, kuka bayar da zakka, sannan kuka ainihin ciyar da abin da Allah ya baku, sannan kuka taimaki manzanni, kuka karfafe su, kuka yi abubuwan da suka Umarce ku ku yi. Allah ya ce to shi kuma ya ɗauki alƙawalin zai kankare musu zunubansu kuma zai shigar da su aljanna. Shine wa aufu bi ahadi, ku cika alƙawalina, alladhi ahadtu ilaikum, wanda na riƙe shi tare da ku, min imani bi Muhammadin, na imani da Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi. Ufi bi ahadikum, ni ma sai in cika naku alƙawalin, alladhi ahadtuhu ilaikum, alƙawalin da na yi muku, min thawabi, na ba ku lada, bidkhulil janna, na shigar aljanna. Wa iyaya farhabuni, Ubangiji ya ce gare ni kadai za ku ji tsoro. Ay khafuni, Allah ya ce ku ji tsoro na, fi tarkil wafa'i bihi duna ghairi, wurin barin cika alƙawali. Ku ji tsoro na, kada ku saba wannan alƙawalin, domin idan har kun saba to lalle azabar Allah tana ne. Inna batasha rabbika lashadid, lalle damkar Ubangijinka tana da tsanani. Wannan zai nuna mana ashe saba alƙawali yana jawo azabar Allah. Daman yana daga cikin alama ta addini mutum ya zama mai alƙawali. La imani liman la amanata lahu, wala dina liman la ahada lah. Ba imani ga wanda baya da amana, babu addini ga wanda ba shi da alƙawali. Da haka yana daga cikin alamar mutum yana da addini cikakke ka zama mai alƙawali. Ashe abin nan da ake ce mana na African time, to bai dace da mu 'yan Afirka ba, domin mu 'yan Afirka mutane da muka taso da tarbiyyar addini ba ma saba alƙawali. Amma yanzu da an ce za a yabi ƙarfe 9, sai ka ji an ce to a ce 10, saboda mutanen ai ba za su fito taran ba. Wannan ba daidai ba ne ba. Daman can ba a tsara shi ƙarfe 9 ba, 10 ne, amma za a ce wa mutane 9. Wannan ya saba wa doka, ya saba wa ka'ida. Allah ya kare mu. Sai Ubangiji ya ce wa aminu bima anzaltu.
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم.
Na'am.
ولا تكونوا أول كافر به. ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Na'am, Ubangiji ya ce wa aminu bima anzaltu, ku yi imani da abin da na saukar, musaddiqan lima ma'akum, yana mai gaskata abin da ke tare da ku. Wala takunu awwala kafirin bi, kada ku zamo farkon wanda suka kafirce da shi. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, kada ku siyi ayoyina da farashi kankane. Ubangiji ya ce wa iyaya fattaqun, gare ni kadai za ku ji tsoro. A nan Allah madaukakin sarki yana ƙara tunatar da Banu Isra'ila, wa aminu bima anzaltu, ku yi imani da abin da na saukar. A nan mali ya ce min alqur'ani, na alqur'ani, abin da na saukar na alqur'ani ku yi imani da shi, ku yadda da shi a matsayin littafi daga gare ni, a matsayin saƙo daga gare ni, a matsayin doka daga gare ni, kamar yadda kuka yadda da attaurar da aka ba Annabi Musa, kuka yadda da Linjila da aka ba Annabi Isa alaihi salam. Musaddiqan lima ma'akum, shi wannan littafin yana gaskata abin da ke tare da ku. Ashe Qur'ani baya karyata attaura, Qur'ani baya karyata Linjila, a'a, yana ma gaskata attaurar, yana gaskata Linjila, sai dai kan sassabta wani tsanani da ke cikin attaura da Linjila, saboda ɗabi'ar Alqur'ani yakan sauƙaƙa a inda aka tsananta. Musaddiqan lima ma'akum min at-taurati, yana gaskata abin da yake tare da ku na attaura, bi mawafaqatihi lahu, da yanda Qur'ani yake dacewa da attaura, fi tauhid wan nubuwa, wurin abin da ya shafi tauhidi kadai ta Allah. Domin babu wani annabi daga cikin annabawan Allah ko wani manzo daga cikin manzanni face ya ce wa mutanensa ku bauta ma Allah shi kadai, kada ku hada shi da kowa. Da haka annabawa sun hada akan tauhidi, amma shari'a da tsarin dokoki da tsari na manhajin da'awa shine ya sha bamban. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowane annabi, kowane manzo yana da irin tsarin shari'a shi, yana da irin tsarin dokarsa daidai da mutanensa da zamanin da ya samu kansa, amma shi tauhidi baya canzawa. Daga tun daga zamanin Annabi Adam alaihi salam har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, duka tauhidi ɗaya ne. Da haka Allah shi kadai ne, ya daidaita a sama irin daidaitan da ya dace da shi. Musaddiqan lima ma'akum wala takunu awwala kafirin bihi. Ubangiji ya ce kada ku kasance farkon wanda suka kafirce da shi, wato kada ku kasance wanda suka fara kafircewa da Alqur'ani, domin idan Qur'ani ya zo ba wanda ya fara butulce mi sai ku kuka butulce, to duk wanda ya kafirce mai baya bayan ku to kuna da kamashi. Shine matsalar sharrin aikin sabo. Shi yasa Annabi ya ce man sanna fil Islami sunnatan hasana, duk wanda ya sunnanta wata sunna a musulunci to yana da ladatta da ladar duk wanda ya aiki bayan shi. Haka wanda ya sunnanta wata mummunar sunna, to duk wanda ya yi ta bayan shi fa yana da zunubi. Ka kalli yanzu sunnan nan ta abin da ya shafi kisa, wanda suka fara yin kisa 'ya'yan Annabi Adam guda biyu, To duk wanda ya kisa daga nan ila qiyamis sa'a, wancan na farkon da ya kashe dan uwansa sai ya samu kamasho na wannan kisan da aka yi, domin shi ya fara sunnanta kisa har dan adam ya gani har ya kwaikwaya. Ashe wajibi ne mu kiyaye daga aikin asha. Duk sanda ka kawo wata tabara cikin unguwa ko ka kawo wani abu na bata tarbiyya a unguwa, duk wanda ya gani ya kwaikwaya, to shi kenan fa kana da zunubin wannan. Haka wannan zamanin na midiya, ashe duk wanda ya ɗora wani abin sharri ya zamo yana ta yaɗo, yana ta yaɗo, to duk wanda ya gani fa yana da zunubinsa. Shi yasa idan ka gani kada ka yi liking, kada ka yi comment, ko da subhanallah kaka faɗi, domin wani zai gani sai ya shiga ya ce Allah kyauta. To wannan Allah kyauta din da kace duk abokanka kuma sai sun gani, ai za a ce wane ya ga wani hoto ya yi comment, kaga sharrin kuma ya yaɗu zuwa ga wasu. Amma kai da ka gani kalla ka ce Allah tsare kai gaba, ya fi sauƙi. Amma idan ka ce za ka yi rubutun tsinuwa ko ka ce za ka yi wata nasiha a ƙarƙashin wannan abin da gani mara kyau, to kamar ka yaɗa shi ne zuwa ga wasu wanda ƙila ba dan ka yi rubutu ba da su ba su gani ba. Allah ya kare mu. Wala takunu awwala kafirin bihi, kada ku kasance ga wanda suka fara kafircewa wannan littafin. Ubangiji ya ce wala tashtaru, malin ya ce ai la tastabdilu, kada ku musanya bi ayati ayoyina allati fi kitabikum, wanda suke cikin littafanku, min na'ati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na abin da ya shafi sifofin annabi. Domin duka sifar annabi tsira da aminci Allah ya ambace ta a cikin littafansu. Shi yasa annabi Isa ya gaya musu wa musaddiqan, menene yake cewa bi rasul wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Wa mubashiran bi rasulin, ina muku bishara da wani manzo, ya'ti min ba'di, zai zo bayana, ismuhu Ahmad. Kaga wannan ayar ishara ce ga annabi Isa alaihi salam ya gaya wa kiristoci cewa annabi zai zo. A Qur'ani Allah yana ba mu labari wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru. Watan gabanin zuwan alqur'ani, gabanin zuwan annabi, su yahudu, watan Yahuda, kiristoci da Yahudawa suna neman fatahin Ubangiji da neman taimakon Allah akan manzan ƙarshe da wanda Allah zai aiko. Cewa Allah ka aiko mana wannan manzan na ƙarshe, mu ƙarfafe shi, mu taimake shi, mu daƙule maguzanci da shirka da shirkanci gaba ɗaya. Amma lokacin da annabi ya zo ba su imani ba. Shine wala tashtaru bi ayati, kada ku musanya ayoyina allati fi kitabikum min na'ati Muhammadin thamanan qalilan, da wani farashi kankani, dan wani abu da za ku samu a nan duniya wanda yake kankani a nan rayuwar duniya. Ai la taktumuha, kada ku ɓoye, khawfa fawati ma ta'khudunahu, saboda tsoron abin da kuke karɓa daga wurin gama garin mutane. A'a, ku tabbatar da wannan sifar, domin Allah ya tabbatar da sifar annabi hadda ta sahabbai ma, zalika mathaluhum fit tawrati wa mathaluhum fil injili. Misalin annabi a cikin attaura, misalin shi a cikin Linjila. Kuma haka wanda suka karanta littafin sun tabbatar da cewa annabi shine annabi, saboda duk abin da Allah ya faɗa na misalansa ya tabbata. Wa iyya ya fattaquni, ay khafuni, ku ji tsoro na, fi zalika, a cikin waɗannan, duna gairi, banda wani na. Sai Ubangiji ya ce
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Wala talbisul haqqa bil batili, kada ku riƙa cuɗanya gaskiya da ƙarya. Wa taktumul haqqa, kuna masu ɓoye gaskiya, wa antum ta'lamuna, alhali kuna sani. Da haka a nan sai Allah yake jan kunnensu akan wata mummunar aƙida da suke da ita, mummunar ɗabi'a, shine ta cuɗanya ƙarya da gaskiya. Dama haka dukkan mutum wanda yake ba mutumin kirki ba yake, da ya samu wata ƙarya ko da ya samu wata gaskiya, to sai ya tsunduma ta cikin ƙarerayi, duk sai ya yi yamutsa. Haka yake, zai dinga kawo shubiha. Wannan kuma yana nuna mana kada mu riƙa bin shubiha. Shi yasa annabi ya ce faman ittaqa shubuhati faqad istabra li dinihi wa irdihi, wa man waqa'a fi shubuhati waqa'a fil harami. Duk wanda yake ƙoƙarin kaucewa shubiha, to ya kuɓutar da imaninsa da addininsa. Shi yasa kada ka yadda ka riƙa kai kanka zuwa ga shubiha. Duk wani abu da zai rikitar, duk wani abu mai rudu, to ka bar shi. Ka fahimce shi baka fahimce shi ba, bar shi, ka tafi wurin ayatul ahkam. Shi yasa alqur'ani yana da ayoyi muhkamat, fihi ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu Ibtiga alfitnati wa ibtiga tawili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullum min indi rabbina. Kaga ashe wannan ita ce aqida mai kyau. Malamai ma arrasikhun, wanda sun kafu a gidan ilimi, sun sha karatu, sun koshi, su kansu in sun ga aya mai kamanceceniya ko mai rikitar fassara, cewa suke amanna bi, mun yi imani, kullum min indi rabbina, duka daga Ubangijinmu ne. Wama yatadhakkaru illa ulul albab, babu wanda yake ɗaukar wa'azi sai ma abuta hankula. Allah samu ciki. Wala talbisul haqqa, kada ku riƙa cuɗanya gaskiya, allazi anzaltu alaikum, gaskiyar nan da na saukar zuwa gare ku, bil batili, da tsoro, wato ku ji tsoro zuwa gare ni kadai. A wannan ayar Allah madaukakin sarki yana kira ne zuwa ga Banu Isra'il, kamar yadda malam ya ce thumma khassasa nida'a li Bani Isra'il. Anan sai Allah ya keɓe kira zuwa ga Banu Isra'il, li'annahum a'lamun nasi dhalikal waqti, domin su suka fi kowa ilimi a wannan lokacin. A zamanin su babu kamar su. Su ne mutanen Annabi Musa alaihi salam, wanda Allah ya tura, wanda Fir'auna dai ya azabtar, Fir'auna ya gasa wa aya a hannu, ya kashe, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Sai Allah ya kiraye su ya ce ya Banu Isra'ila, ya ku ƴaƴan Isra'il. Shi Isra'il din shine Annabi Yaqub alaihi salam, wanda malamai sun ce ma'anar Isra'il shine Abdullah. Shi Isra din yana nufin abdu, ilu yana nufin Allah. Da aka Isra'il Abdullahi da yaren Ibraniyanci, yaren Annabi Ibrahim alaihi salam. Sai ake cewa Annabi Yaqub Isra'il. To Banu Isra'il 'ya'yan Annabi Yaqub da jikoki da tattaba kunne. A nan malam ya ce wa Banu Isra'il, in an ce Banu Isra'il, humul asbat, su ne jikokin nan ithna ashar, su 12, Yusuf, Annabi Yusuf, wa ikhwatuhu, da yan uwansa, auladi Yaqub, wanda 'ya'yan Yaqub ne. Wa Isra'ilu huwa Yaqubu bin Ishaq bin Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wa ma'ana Isra'il Abdullahi bil Ibraniya. Kaji ma'anar Isra'il shine Abdullahi da yaren Ibraniyanci. Anan da ahum, Allah ya kiraye su bil mulatafa, ta hanyar tafsasa musu, ta hanyar jin kai zuwa gare su. Wa zakkarahum, Ubangiji ya tunatar da su bi ni'amillahi alaihim, irin ni'imomi da yayi a kansu, wa ala abaihim, da kuma iyayensu. Allah ya ce ya Bani Isra'ila, ya ku Banu Isra'iliyawa, watan ya ku taron Yahudawa, ya ku taron Nasara, ya ku taron Bani Isra'il, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imata wadda na yi ta akan ku. Allah ya ce ni'imar shi wadda ya musu, watan ya yi wa iyayensu, domin idan an wa babanka ni'ima kamar an maka ne, domin inda ba a raya mahaifin naka ba har ya yi tsawon rayuwar da ya haife ka, kaga ashe wannan ni'ima ba za ta sadu zuwa gare ka ba. Da haka duk sanda aka wa kakanka ni'ima, to kamar an ma ni'ima ne. Kamar yadda an wa babanka ni'ima, kamar an ma ni'ima ne. Kamar yadda idan an yi wa ɗanka ma kamar an yi maka ne. Mafhum? Shi yasa mutum zai iya cewa abin da za a mana ga ɗana nan a yi mishi, ko kuma ce a ina ga wani shi ya riga ya manyanta, amma mu duba cikin 'ya'yansa sai a ja ɗaya, shi ma sai a bashi kaza. Kaga dai ai an wawa ne, domin yi wa ɗanka kamar an yi maka ne, yi wa iyayenka kamar an yi maka ne. To su ma'anan Allah yana tunatar musu ni'imomin da ya musu. Ko shakka babu Allah ya ni'imta Banu Isra'ila, Allah ya musu ni'ima. Annabi Musa alaihi salam da kan shi ya tunatar da su a cikin Suratul Ma'ida: wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum mulukan wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Annabi Musa alaihi salam yake cewa ya ku mutane na, wato yana kiran Banu Isra'ila, ku tuna irin ni'imar da Allah ya akan ku. Idh ja'ala fikum anbiya'a, a lokacin da Allah ya sanya annabawansa duk cikin ku suke fitowa, domin kashi 90 da ɗoriya cikin annabawan Allah duk Banu Isra'ila ne. Galib Turawa ne Allah ya dinga aikowa, annabawan da suke Larabawa ba su wuce ka lissafa su da ainihin yatsun hannu ba. Kaga ashe Allah ya yi wa Banu Isra'ila ni'ima a lokacin da ya turo annabawa duka daga cikinsu. Shine idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum mulukan, ya sanya ku zama masu mulki, ku ne jagorori, ku ne shugabanni. Wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamina, Ubangiji ya ba ku irin abin da bai ba wani daga cikin halittu ba. Ya ba ku rayuwa, ya ba ku ni'ima, ya ba ku lafiya, ya ba ku jagoranci, ba irin abin da Allah bai Banu Isra'ila ba. Amma ba su yi aiki da wannan abin ba. Lokacin da annaba suka zo sai suka bijirci. Shine a nan Allah yake tuna musu: udhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Anan mali ya ce ai ala abaikum, irin ni'imar da na yi wa iyayenku, min al-inja'i min Fir'aun, yanda Allah ya tseratar da su daga Fir'auna. Ko shakka babu tseratar da Banu Isra'ila ga Fir'auna babban ni'ima ce.
Shi yasa Allah yake labarta musu a nan, yake tunatar musu domin su tuna ni'imar da aka musu, su gode, su kankan da kai zuwa ga Allah. Wata ni'ima ce wannan? Shine lokacin da Fir'auna ya biyo Annabi Musa alaihi salam tare da mutanensa, domin Fir'auna shi Baƙibɗe ne, da shi da Ƙibɗawa, Annabi Musa da sauran mutanensa kuma Banu Isra'iliyawa ne. Lokacin da Annabi Musa ya fita don ya tsira da addininsa, ya tsira da mutuncinsa da rayuwarsa, shi ma Fir'auna ya biyo baya. Fir'auna bai ji labari ba Annabi Musa ya fita, don ya fita ne tun da dare, sai wurin asuba ma ya ji labarin cewa Annabi Musa ya fita. Sai aka hayo abin hawa aka biyo su. To kaga mutanen da suka tafi a ƙasa, ko da sun yi awanni, wanda ya to akan abin hawa, ai ba mamaki ba ne ya riske su, zai iya riskar su ya cin musu. To shi yasa Allah ya ce falamma tara aljama'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin fa awhayna ila Musa an idrib bi asaka al-bahr fanfalaqa fakana kullu firqin ka-tawdil azim wa azlafna thamma al-akharin wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in thumma aghraqna al-akharin inna fi dhalika al-aya. Ubangiji ya ce lokacin da wannan rundunar guda biyu suka ga juna, shine falamma tara aljam'ani, wato Annabi Musa da mutanensa sun waigo, sun hango Fir'auna da mutanensa, shi ma Fir'auna da mutanensa ya hango Annabi Musa da mutanensa. Qala ashabu Musa, sai sahabban Musa suke cewa inna da mudrakuna, shikenan riskan mu za'i. Abinda Bahaushe yake cewa kashin mu ya bushe, shikenan mun zo hannu, shikenan Fir'auna kaza zai mana. Annabi Musa sai ce kalla inna ma'iya rabbi sayahdini. Wannan ke nuna mana annabawa suna tare da ubangijinsu, kuma wannan ke nuna mana duk sanda damuwa ta zo maka, duk sanda ka ba da cikin kunci, tuna Ubangiji. Amma sau da yawa da mun shiga tsanani sai mu manta Allah, sai mu fara tunanin dabarunmu, mu fara tunanin wa zan kira a waya, da wa zan kama hannu, wa gare ni, me zan yi, me zan yi. Wannan sai Allah ya ƙyale mu da wayanmu, kuma sai mu shiga cikin tsanani. Amma da za mu koma gare shi kamar yadda Annabi Musa ya koma, Allah zai kawo mana mafita. Shin Allah bai ka Annabi Musa mafita ba? Ya kawo masa. Allah ce fa auhayna ila Musa, sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa, anidrib bi asakal bahar. Allah ya ce ɗauki sandarka ka bigi wannan tekun, domin ga ruwa sun iske, ga Fir'auna da ayarinsa, ga babu kwale-kwale, babu gaba, balansana su ketara. Allah ya ce ɗauki sandarka bigi wannan ruwan da ita. Annabi Musa ya ɗauki sandar ya buga, fanfalaka, wannan ruwan ba sai ya kece ba, in ji Allah, sai ya tsage. Fakana kulli firqin kaɗaudil azim, sai ga kowane tsagi kai ka ce wani mulmulallen dutse mai girma, ruwan ya yi tauri ya zamo kankara. Allah ya ce wa azlafna fammal akharina, sai muka matso wa'ancan na bayan kenan su Fir'auna, muka matso da su domin ƙofar rago ce aka musu. Wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in, shi kuma Musa da wanda ke tare da shi muka tseratar da su gabaki ɗaya. Allah ya ce summa agraqna al-akharina, sai muka dulmiyar da wa'anda suka rage a cikin ruwa, shine Fir'auna. A wata sura kuma bayan Annabi Musa ya fita da mutanensa, shi kuma Fir'auna ya zo tsakiyar ruwa, kawai sai ya ɗauki sandan ya sake bugawa. Wato ruwan ya haɗe kenan, tunda ai an buga ya tsage, kagan an buga me zai yi? Sai ya haɗe. Sai Allah ya ce mai watrukil bahra rahwan innahum jundun mughraqun. Allah ya ce bar wannan tekun, bar wannan ruwan a wangale, ba shi a buɗe, innahum jundun mughraquna, a dulmiyar da su zai a cikin ruwa. Watan ƙofar rago ne aka musu. Kai dai jira, sa ido kaga abin da zai faru. Lokacin da Annabi Musa ya fita, shi kuma Fir'auna ya kawo kai da mutanensa, sai Allah ya ce ruwa ya haɗe. To Fir'auna shi ma ba Allah ba ne? Ko ba ya ce Allah ba ne? Tunda yayi da'awar allantaka har ya ce wa hadhihi anharu tajri min tahti, ya ce koramun ma da ƙarƙashin mulkin suke gudana. To Allah ya ce haɗe, shi kuma sai ya ce su buɗe ko? Kaga ba abin da ya faru, sai halaka ya. Hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il wa ana minal muslimin. Shi ma Fir'auna ya so ya imani, amma imani shi bai amfanar da shi ba. To nan daga cikin ni'imar da Allah ya yi banu Isra'ila shine yadda Allah ya tseratar da iyayensu da ubanninsu daga sharrin Fir'auna. Wa falaqil bahar, da yadda Allah ya tsaga musu teku. Wa tazlilil ghamam, Allah ya musu inuwa da gizagizai. Wa zallalna alaikumul ghamama wa anzalna alaikumul manna was salwa. Allah ya ce muka sanya girgije yake muku inuwa saboda tsananin rana da tsananin zafi. Sannan muka baku, muka saukan muku da alman, wani abin sha ne mai daɗi, wa salwa, da irin gasassun tsuntsaye irin na salwa, wanda Allah ya ce su ci su ji daɗi. Duk ni'imomi ne da Allah ya musu. Wadhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Allah ya ce wa aufu bi ahdi, ku cika alƙawalina. Wani alƙawali ne za su yi? Shine alƙawalin da Allah ya yi da su, la in aqamtumus salata Wa ataitumuz zakata wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasana la ukaffiranna ankum sayyi'atikum wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Wannan alƙawallan ne guda biyar Allah ya da su. La in aqamtumus salata, idan har kun tsaye da sallah, wa ataitumuz zakata, kuka bayar da zakka, sannan kuka ainihin ciyar da abin da Allah ya baku, sannan kuka taimaki manzanni, kuka karfafe su, kuka yi abubuwan da suka umarce ku ku yi, Allah ya ce to shi kuma ya ɗauki alkawalin zai kankare musu zunubansu kuma zai shigar da su aljanna. Shine wa aufu bi ahadi, ku cika alkawalina, alladhi ahadtu ilaikum, wanda na riƙe shi tare da ku, minal imani bi Muhammadin, na imani da Annabi, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Ufi bi ahadikum, ni ma sai in cika naku alkawalin, alladhi ahadtuhu ilaikum, alƙawalin da na yi muku, min thawabi, na ba ku lada, bidkhulil janna, na shigar aljanna. Wa iyaya farhabuni, Ubangiji ya ce gare ni kadai za ku ji tsoro. Ay khafuni, Allah ya ce ku ji tsoro na, fi tarkil wafa'i bihi duna ghairi, wurin barin cika alƙawali. Ku ji tsoro na, kada ku saba wannan alƙawalin, domin idan har kun saba to lalle azabar Allah tana ne. Inna batasha rabbika lashadid, lalle damkar Ubangijinka tana da tsanani. Wannan zai nuna mana ashe saba alkawali yana jawo azabar Allah. Daman yana daga cikin alama ta addini mutum ya zama mai alkawali. La imani liman la amanata lahu wala dina liman la ahada lah. Ba imani ga wanda baya da amana, babu addini ga wanda ba shi da alkawali. Da haka yana daga cikin alamar mutum yana da addini cikakke ka zama mai alkawali. Ashe abin nan da ake ce mana na African time to bai dace da mu 'yan Afirka ba, domin mu 'yan Afirka mutane da muka taso da tarbiyyar addini ba ma saba alkawali. Amma yanzu da an ce za a yabi ƙarfe 9, sai ka ji an ce to a ce 10, saboda mutanen ai ba za su fito taran ba. Wannan ba daidai ba ne ba. Daman can ba a tsara shi ƙarfe 9 ba, 10 ne, amma za a ce wa mutane 9. Wannan ya saba wa doka, ya saba wa ka'ida. Allah ya kare mu. Sai Ubangiji ya ce wa aminu bima anzaltu.
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم.
Na'am.
ولا تكونوا أول كافر به. ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Na'am, Ubangiji ya ce wa aminu bima anzaltu, ku yi imani da abin da na saukar, musaddiqan lima ma'akum, yana mai gaskata abin da ke tare da ku. Wala takunu awwala kafirin bi, kada ku zamo farkon wanda suka kafirce da shi. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, kada ku siyi ayoyina da farashi kankane. Ubangiji ya ce wa iyaya fattaqun, gare ni kadai za ku ji tsoro. A nan Allah madaukakin sarki yana ƙara tunatar da Banu Isra'ila, wa aminu bima anzaltu, ku yi imani da abin da na saukar. A nan mali ya ce min alqur'ani, na alqur'ani, abin da na saukar na alqur'ani ku yi imani da shi, ku yadda da shi a matsayin littafi daga gare ni, a matsayin saƙo daga gare ni, a matsayin doka daga gare ni, kamar yadda kuka yadda da attaurar da aka ba Annabi Musa, kuka yadda da Linjila da aka ba Annabi Isa alaihi salam. Musaddiqan lima ma'akum, shi wannan littafin yana gaskata abin da ke tare da ku. Ashe Qur'ani baya karyata attaura, Qur'ani baya karyata Linjila, a'a, yana ma gaskata attaurar, yana gaskata Linjila, sai dai kan sassabta wani tsanani da ke cikin attaura da Linjila, saboda ɗabi'ar Alqur'ani yakan sauƙaƙa a inda aka tsananta. Musaddiqan lima ma'akum min at-taurati, yana gaskata abin da yake tare da ku na attaura, bi mawafaqatihi lahu, da yanda Qur'ani yake dacewa da attaura, fi tauhid wan nubuwa, wurin abin da ya shafi tauhidi kadai ta Allah. Domin babu wani annabi daga cikin annabawan Allah ko wani manzo daga cikin manzanni face ya ce wa mutanensa ku bauta ma Allah shi kadai, kada ku hada shi da kowa. Da haka annabawa sun hada akan tauhidi, amma shari'a da tsarin dokoki da tsari na manhajin da'awa shine ya sha bamban. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowane annabi, kowane manzo yana da irin tsarin shari'a shi, yana da irin tsarin dokarsa daidai da mutanensa da zamanin da ya samu kansa. Amma shi tauhidi baya canzawa. Daga tun daga zamanin Annabi Adam alaihi salam har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, duka tauhidi ɗaya ne. Da haka Allah shi kadai ne, ya daidaita a sama irin daidaitan da ya dace da shi. Musaddiqan lima ma'akum wala takunu awwala kafirin bihi. Ubangiji ya ce kada ku kasance farkon wanda suka kafirce da shi, wato kada ku kasance wanda suka fara kafircewa da Alqur'ani. Domin idan Qur'ani ya zo ba wanda ya fara butulce mi sai ku kuka butulce, to duk wanda ya kafirce mai baya bayan ku to kuna da kamashi.
Shine matsalar sharrin aikin sabo. Shi yasa Annabi ya ce man sanna fil Islami sunnatan hasana, duk wanda ya sunnanta wata sunna a musulunci to yana da ladatta da ladar duk wanda ya aiki bayan shi. Haka wanda ya sunnanta wata mummunar sunna, to duk wanda ya yi ta bayan shi fa yana da zunubi. Ka kalli yanzu sunnan nan ta abin da ya shafi kisa, wanda suka fara yin kisa 'ya'yan Annabi Adam guda biyu, to duk wanda ya kisa daga nan ila qiyamis sa'a, wancan na farkon da ya kashe dan uwansa sai ya samu kamasho na wannan kisan da aka yi, domin shi ya fara sunnanta kisa har ɗan adam ya gani har ya kwaikwaya. Ashe wajibi ne mu kiyaye daga aikin asha. Duk sanda ka kawo wata tabara cikin unguwa ko ka kawo wani abu na ɓata tarbiyya a unguwa, duk wanda ya gani ya kwaikwaya, to shi kenan fa kana da zunubin wannan. Haka wannan zamanin na midiya, ashe duk wanda ya ɗora wani abin sharri ya zamo yana ta yaɗo, yana ta yaɗo, to duk wanda ya gani fa yana da zunubinsa. Shi yasa idan ka gani kada ka yi liking, kada ka yi comment, ko da subhanallah kaka faɗi, domin wani zai gani sai ya shiga ya ce Allah kyauta. To wannan Allah kyauta din da kace duk abokanka kuma sai sun gani, ai za a ce wane ya ga wani hoto ya yi comment, kaga sharrin kuma ya yaɗu zuwa ga wasu. Amma kai da ka gani kalla ka ce Allah tsare kai gaba, ya fi sauƙi. Amma idan ka ce za ka yi rubutun tsinuwa ko ka ce za ka yi wata nasiha a ƙarƙashin wannan abin da gani mara kyau, to kamar ka yaɗa shi ne zuwa ga wasu wanda ƙila ba dan ka yi rubutu ba da su ba su gani ba. Allah ya kare mu. Wala takunu awwala kafirin bihi, kada ku kasance ga wanda suka fara kafircewa wannan littafin. Ubangiji ya ce wala tashtaru, malin ya ce ai la tastabdilu, kada ku musanya bi ayati ayoyina allati fi kitabikum, wanda suke cikin littafanku, min na'ati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na abin da ya shafi sifofin Annabi, domin duka sifar Annabi tsira da aminci Allah ya ambace ta a cikin littafansu. Shi yasa Annabi Isa ya gaya musu wa musaddiqan, menene yake cewa, bi rasul wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Wa mubashiran bi rasulin, ina muku bishara da wani manzo, ya'ti min ba'di, zai zo bayana, ismuhu Ahmad. Kaga wannan ayar ishara ce ga Annabi Isa alaihi salam ya gaya wa Kiristoci cewa Annabi zai zo. A Qur'ani Allah yana ba mu labari wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru. Watan gabanin zuwan Alqur'ani, gabanin zuwan Annabi, su Yahudu, watan Yahuda, Kiristoci da Yahudawa suna neman fatahin Ubangiji da neman taimakon Allah akan manzan ƙarshe da wanda Allah zai aiko, cewa Allah ka aiko mana wannan manzan na ƙarshe, mu ƙarfafe shi, mu taimake shi, mu daƙule maguzanci da shirka da shirkanci ga baki ɗaya. Amma lokacin da Annabi ya zo ba su imani ba. Shine wala tashtaru bi ayati, kada ku musanya ayoyina, allati fi kitabikum min na'ati Muhammadin thamanan qalilan, da wani farashi kankani, dan wani abu da za ku samu a nan duniya wanda yake kankani a nan rayuwar duniya. Ai la taktumuha, kada ku ɓoye, khawfa fawati ma ta'khudunahu, saboda tsoron abin da kuke karɓa daga wurin gama garin mutane. A'a, ku tabbatar da wannan sifar, domin Allah ya tabbatar da sifar Annabi hadda ta sahabbai ma, zalika mathaluhum fit tawrati wa mathaluhum fil injili, misalin Annabi a cikin Attaura, misalin shi a cikin Linjila. Kuma haka wanda suka karanta littafin sun tabbatar da cewa Annabi shine Annabi, saboda duk abin da Allah ya faɗa na misalansa ya tabbata. Wa iyaya fattaquni, ay khafuni, ku ji tsoro na, fi zalika, a cikin waɗannan, duna gairi, banda wani na. Sai Ubangiji ya ce
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Wala talbisul haqqa bil batili, kada ku riƙa cuɗanya gaskiya da ƙarya. Wa taktumul haqqa, kuna masu ɓoye gaskiya, wa antum ta'lamuna, alhali kuna sani. Da haka a nan sai Allah yake jan kunnensu akan wata mummunar aƙida da suke da ita, mummunar ɗabi'a, shine ta cuɗanya ƙarya da gaskiya. Dama haka dukkan mutum wanda yake ba mutumin kirki ba yake, da ya samu wata ƙarya ko da ya samu wata gaskiya, to sai ya tsunduma ta cikin ƙarerayi, duk sai ya yi yamutsa. Haka yake, zai dinga kawo shubiha. Wannan kuma yana nuna mana kada mu riƙa bin shubiha. Shi yasa Annabi ya ce faman ittaqa shubuhati faqad istabra li dinihi wa irdihi, wa man waqa'a fi shubuhati waqa'a fil harami. Duk wanda yake ƙoƙarin kaucewa shubiha, to ya kuɓutar da imaninsa da addininsa. Shi yasa kada ka yadda ka riƙa kai kanka zuwa ga shubiha. Duk wani abu da zai rikitar, duk wani abu mai rudu, to ka bar shi. Ka fahimce shi baka fahimce shi ba, bar shi, ka tafi wurin ayatul ahkam.
Shi yasa Alqur'ani yana da ayoyi muhkamat, fihi ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga alfitnati wa ibtiga tawili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullum min indi rabbina. Kaga ashe wannan ita ce aqida mai kyau. Malamai ma arrasikhun, wanda sun kafu a gidan ilimi, sun sha karatu, sun koshi, su kansu in sun ga aya mai kamanceceniya ko mai rikitar fassara, cewa suke amanna bi, mun yi imani, kullum min indi rabbina, duka daga Ubangijinmu ne. Wama yatadhakkaru illa ulul albab, babu wanda yake ɗaukar wa'azi sai ma abuta hankula. Allah samu ciki. Wala talbisul haqqa, kada ku riƙa cuɗanya gaskiya, allazi anzaltu alaikum, gaskiyar nan da na saukar zuwa gare ku, bil batili da ta'lamun, alhali kuna sane, kun san cewa shine annabin da Allah ya alƙawari zai zo, kuma shi din ne ya zo na ƙarshen zamani. Sai Ubangiji ya ce:
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Sai Ubangiji ya ce: wa aqimus salata, ku tsayar da sallah, wa atuz zakata, ku bayar da zakka, warka'u ma'ar raki'in, ku yi sallah tare da masallata. Anan sai Allah ya umarce su zuwa ga abin da yake shine mai kyau. Wannan zai nuna mana usulubi na da'awa. Ashe duk sanda ka hana mutane abu wanda yake mara kyau, to kuma sai ka yi, sai ka umarce su da abu mai kyau. Baka cewa ku bar ƙarya ba kuma ka kawo musu gaskiya ba. In ka ce ku bar tsafi, ku bar bori, to sai ka kawo musu maganin tsafi da bori. Idan ka ce ku daina neman magani a wurin bokaye da 'yan bori, to sai ka kawo musu hanyar da za su nemi magani na shari'a. An gane? Amma ba a hana mutane abin da suke ba a kawo musu madadi ba. Shi yasa da Allah ya ce wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun, kaga nan hani ne, abubuwa marasa kyau. Sai aka ce wa aqimus salata, yanzu kuma sai aka umarce su da abin da in sun yi zai daga darajar su, zai ba su martaba a wurin Allah, shine wa aqimus salata, ku tsayar da sallah. Ba a ce ku yi sallah ba, sai aka ce ku tsayar, domin sallah dole sai an kula da rukunnanta, sai an kula da wajibanta, sai an kula da sharɗoɗinta da dukkan wasu ka'idoji nata sannan a yi ta. Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawqutan, lalle sallah akan masu imani wani wajibci ne da yake tattare da lokaci. Wa aqimus salata, ku tsayar da sallah, wa atu zakata, ku bayar da zakka, saboda abin da ke cikin zakka na yaɗa soyayya a tsakanin juna. Domin duk sanda mai kuɗi yake da dukiya ya riƙe, shi kuma talaka ga kwaɗai, mai kuɗi kuma ga rowa, to duk inda mai kwaɗai da mai rowa suka haɗu, to an dinga zargin juna. Domin shi mai kwaɗai zai kawo kwaɗansa da haɗamarsa da zalamarsa, shi kuma marowaci bai ɓamɓarwa. To kaga dole ya ce masa marowaci, shi kuma sai ya ce makwaɗaici. An gane? To zai ga suna zargin juna. Shi yasa idan kana da talaucinka, to kakka yi kwaɗai, dangana da abin da Allah ya maka, sai ka zauna lafiya. Ka guji abin da ke hannun mutane, sai ka yi daraja har a wurin mutanen. Amma duk mutumin da yake kallon abin hannun jama'a, to zai wulaƙanta ko a wurin jama'a. An gane? Da ka Allah ya kare mu daga kwaɗai da haɗamar abin da ke hannun jama'a. Dan haka wa aqimus salata, ku tsayar da sallah, wa atu zakka, ku ba da zakka. Ubangiji sai ya umarce su da zakka, domin da sun ba da zakka za a samu kwanciyar hankali a tsakanin juna, hassada za ta rage wa juna, baƙin ciki da fatan mugun abu tsakanin juna za a rage, kullin da ke tsakanin masu kuɗi da talakawa zai sassabto, domin ya ɗauka ya baka, ko ba haka ba? Sannan zumunci zai kullu, sannan soyayya za ta wanzu tsakani. Akwai alkhairai masu tarin yawa da abin da ya shafi zakka. Kuma billahi azimi, inda a ce masu kuɗinmu da mawadatanmu za su ɗauki wannan umarnin wa atu zakata, a wa zakka tsari mai kyau, a samu amintattu gogaggu, a riƙa amsar zakkar ana sarrafa ta ta yadda ya dace, da mun rage da yawa daga cikin matsalolinmu, da da yawa da cikin damuwan da suke damun mun abin ga. Da an dinga ɗaukar ɗalibai ana tura suna yi karatu, da marayun nan da ake muke ta samu a unguwanni ba su lalace suka ɗaiɗaice ba. Za ka ga yaro yana da gatansa, yana karatu a makaranta mai kyau, yana cin abu mai kyau, yana shan abu mai kyau. Yau da an ce mahaifinsa ya tafi babu, sai ya tozarta, sai ya wulaƙanta. Shikenan sai ka ga yaron yana gararan ba akan titi, ba ankara ba sai ya fara gwangwan. Daga ya fara tsince-tsincen nan, kanka ankara kawai sai a wayi gari ya koma yana haura gidan jama'a. Kawai sai ya zo fankan masallaci sai ya kunce, wai gwangwan zai kai ta. Ba shine ba gashi nan. Da haka duk wani slab da ke kan kwata da ya dan fashe aka ga rodi, to insha Allah kan sati sai an zara rodin nan.
An ta bugun wannan wurin sai sun zare dan su kai a basu ₦20 ko ₦50. Wayar wuta a ba a zare dan karfa karfan da ke ciki a dandake a kai dan a bada kuɗi. Shi kenan sai ka ga yara sun koma ɗauke ɗauke a unguwa, sun koma kauda kauda a unguwa, dukkan zabbi, agwagi, tantabaru da ke gida, duk ka ga yara ana ta kwashe kwashe. Sai ga abubuwa sun lalace saboda babu ilimi, babu sana'a, sai bakin talauci. Shi yasa dukkan wata matsala da ta shafi unguwa, ta shafi al'umma, to ba ta wata gida bane banda wani gida, tamu ne mu duka fa. Sha'anin tarbiyya namu ne na mu duka. Muhammad Aminu Shankiti yake cewa sha'anin tarbiyya na ɓangaren mutane guda huɗu ne: iyaye, malamai, shugabanni da masu hannu da shuni. Waɗannan mutanen guda huɗu in suka haɗa ƙarfi da ƙarfe, to tarbiyyar al'umma sai ta tafi daidai. Kai uba, ka sani kai ne uba, tun da ka haifa dole ka tsaya ka kula, ka tarbiyyantar, ka fita iyakar yin ka ga ka nemo ka ba 'ya'yanka. Amma nawa nawa ne na iyayen da sun haifa ba sa ji a jikinsu haƙƙi ne su ci da 'ya'yansu? Shi dai tun da ya haifo wa unguwa shi kenan ya gama. Haka su kuma malamai su dinga karantarwa, suna ta wa'azi, suna ta kaza, masu kuɗi su fiddo kuɗi su bayar, shugabanni su sa dokoki, kuma a tsaye da wannan dokar akan mai gata da mara gata. To da an yi waɗannan abubuwan guda huɗu, insha Allahu tarbiyya za ta tafi daidai. Wa aqimus salata wa atu zakata. Da ka sha'anin zakka, yan uwa, akwai ƙasashe da yawa da in ka ji tsarin da suke wa zakka to za ka yi mamaki, kuma da wannan sun magance kashi kusan 90 cikin ɗarin matsalolinsu. Zamanin Umar ɗan Khattab ya zo masallaci yake cewa bayan Allah, ga zakka kun ƙi ku zo ku karɓa. An tara zakka, talakan da za a ba aka nema aka rasa, domin an yi tsarin da ya dace. Suka ce dukkanmu muna da abin yi, muna da abin yi, da haka ba ma buƙatar wata zakka. Amma ba da ɗan Najeriya. Yanzu wani na bani labari, wani alhaji ne ce ya je umara, ya ce wallahi malam, ba dan gudun ku wa'azi kuke ku kama suna wata rana ba, ya ce da na gaya ma sunan alhajin. Ya ce alhaji ne da ma'anar kalma, amma sai gashi a layin sabil ana rabon fi sabilillahi ma ya zo ya layi yana haka da hannu. Ya ce ko ba wannan abun ba ma, bayan an bashi ya amsa, ya ƙara amsa, aka zo ana raba irin bazara ɗin nan, ya ce ya amsa ta kai takwas. Ya zo ya amsa ya aji. Ya ce ina ta kallon shi ina zai kai ta. Ya ce can kuma sai gashi ya jefar da su, saboda sun ishe ka aiki guda ma an ka amsa isa ka take yi. Amma ya amsa katan katan malam, ya amsa ya ajiye, karsa inda zai kai ta. Dan Najeriya malam sai Allah da ya shi. Duk yanda kake so ka sassabta masa, in ba Allah ya kaddara ba, ba lalle ya yadda ba. Allah ya kare mu ya shirya da mu. Wa atu zakata, ku bayar da zakka. Ubangiji ya ce warka'u ma'ar raki'ina, ku yi sallah tare da masu sallah. Anan an yi maganar ruku'u, ba wai ruku'un kadai ba, saboda rukuni ne cikin rukunin sallah. Ana nufin ai sallu ma'al musallina, ku yi sallah tare da masu sallah, shine annabi tsira da aminci wa asabi da sahabbansa. Sannan wannan zai nuna mana ashe sallah a cikin jam'i menene? Wajibi ne. Shi yasa annabi ya ce la salata li jaril masjidi illa fil masjidi, babu sallah ga makocin masallaci sai a cikin masallaci. Duk wanda yake makocin masallaci ya ƙi zuwa masallaci baya da sallah, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Makaho ya zo baya gani, ya zo gaban annabi ya ce Allah ya jarabce ni da rashin gani, ba ni da ɗan jagora, tsakanin gidana da masallaci akwai nisa, akwai ramummuka, ga damuna, ga ruwa, ga duhu. Annabi amin rangwame in riƙa sallah a gida? Ka kalli uzurin da ba wannan Allah yake ciki. Annabi ya jum ya ce eh gaskiya sai a maka uzuri, ya ce je ka riƙa sallah a gida. Har bayan ya juya sai annabi ya kirawo shi, ya ce hal tasma'un nida, kana jin kiran sallah daga gidan? Ya ce a'a fa ina jin kiran sallah. Sai annabi ya ce ajib, to sai ka amsa. Yanzu maganar sauƙi babu. Amma muna magana da wata mai gidanta yana cewa zai sake ta, ya mata saki na ɗaya an sasanta, ya yi na biyu an sasanta, ɗaya ya rage, ɗayan ne kuma yake ta mata barazana zai ida. Shine take neman fatawa a wurina in ba ta fatawa. Fatawa fa shine baya fita sallah, bai zuwa sallar asuba har cikin Ramadana, yana kwance shirin akan gado. Ta ce tsakanin masallaci da gidana ko babu inji ko ba wuta ina jin sautin gurnanin mamu in sun ce amin. Ta ce liman zai ja sallah a ce amin, in ji magidantan unguwa duk gasa a masallaci, ni ga nawa mijin a kwance akan gado. Ta ce sai kunci ya kama ni, sai in ji na kasa daurewa, sai in daddabas, sai ce ki kiyaye ni.
Ki kiyaye ni. Wai akan wannan ne ke cewa zai yi da sakin guda. Shine take cewa shin ta ƙyale shi dan kai yayi sakin, ko ta ci gaba ko da zai yi da sakin. Yanzu Allah ya baka macen da za ta daddabe ka akan sallah, Allah ya baka macen da ke kula ma da addini, amma mutum baya ganin wannan ni'imar da Allah ya masa. Kuma za ku gaskata ni, yanzu a unguwanninmu fa sai ka ji har ana surutai wani ba a taɓa ganin shi a masallaci ba fa. Magidanci ya kai shekara 50 da wani abu, amma a unguwar ba wanda ya taɓa ganin shi a cikin masallacin, karsa inda yake sallah. Wannan gaskiya ba sifa ba ce mai kyau. Ya kamata mu nemi taimakon Allah mu kiyaye. Mutum yana cikin haɗari. Idan mutum ya mutu ya koma ga Allah, sanda ake shirya shi ake masa wanka, Allah yana turo wasu mala'iku na musamman ya ce ku tafi unguwa kaza, a gari kaza, daidai layi kaza, akwai wani bawa na ya rasu, ku je ku ji mai makotansa da abokan zamansa suke faɗa. Shin suna murna azzagab ya tafi? Shin suna murna unguwa ta samu sassabci? Shin suna murna ko hankalinsu ya kwanta? Ko suna alhini da takaici da damuwa unguwa ta yi rashi? Ka san da a san da ake mutuwa ake kukan mutuwar wani, wani wallahi ko an yi kukan ido ne ya kuka, amma zuciyar daɗi take ji. Sai ka ana cewa shikenan ma har mun huta, daman ya ishe mu a unguwa. To wannan bai dace da tarbiyyar musulunci ba. Wajibi ne mu koma mu gyara alaƙar mu da mutanen da muke rayuwa da su, domin su ne za su ba da shaida bayan mutuwar mu, wanda kuma wannan shaidar za ta yi tasiri a rayuwar mu. Wa aqimu salata, ku tsayar da sallah, wa atu zakata, ku bayar da zakka, warka'u ma'ar raki'in. Ubangiji ya ce ku riƙa sallah tare da masu sallah. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Ina ga tunda mun zo bakin watakan kan gaba, sai mu kwana anan, goban Allah ya kai mu sai mu tashi aya ta 44. Abinda na faɗa daidai Allah haɗa ni da ni da ku baki da a cikin lada, wanda ne kuskure ko tuntuɓe Allah ya fi mini ya fi mana. Wanda babu lafiya gida ko asibiti Allah ya ba su lafiya. Iyayenmu da malamanmu da suka riga mu dan gaskiya Allah ya fi musu, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu gare su. Wannan wata da muke cikin na Ramadana Allah ya albarkace mu, dukkan ayyukan alkhairin da ke ciki Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu cikin bayan da yake yantawa. Kasashenmu na musulmi Allah ya zauna da su lafiya. Tashin hankali da ke faruwa a wannan jiha tamu ta Katsina Allah ya magance mana. Tsadar rayuwa da ake fama Allah sassafta mana. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. سبحانك اللهم أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم.